Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 33. Babi minti 6 da kwanciya bacci yayi gaba da shi, dama shi haka yake, in dai bacin rai ya kai bacin rai, kan shi zai yi ta ciwo, sai ya samu yayi baccin nan yake samun sauƙi. Lamido na fita daga ofis ɗin nashi kai tsaye inda classes ɗin sa yake ta nufa, tana ta faman kuka kamar wanda aka ma duka, don ba za ta iya komawa can wajen ba. A hanya suka haɗu da Sa'id da Bili da suka fito neman ta, tana haɗa ido da su ta sake rushewa da kuka. Yana mata ciwo za ta kira ta mai biye biyan maza. A taƙaice dai yana nufin ita karuwa ce, tunda take ba a taɓa faɗa mata maganar da ya tsaya mata a rai kamar wannan ba. Wato dama duk kallon da yake mata kenan, amma ya cuce ta. Tambayan duniya sun yi mata amma ta ki tsaye da kukan, ballantana ta faɗi abin da ke damunta. Sai da ƙyar aka samu ta dakatar da kukan tare da yi musu bayanin abin da ya faru. Gaba ɗaya suka yi shiru. Fili ta juya ta kalli Sa'id, shi ma ya kalle ta, suna haɗa ido kowa ya shiga kunshe dariya. Ɗagowa ta tana kallon Bili, ganin yadda dariya ke neman kubce mata. Ta sake juyawa ga Sa'id, shi ma ta ga same thing, same thing, kawai sai ta kifa face ɗinta a hannayenta ta sake rushewa da kuka. Miƙewa Sa'id yayi da sauri ya ƙarasa inda take, ce, "Bestie, ni dai ba ruwa na wallahi, Bili ce na ga tana dariya." Tun kafin ya rufe baki ita ma Bili ta matso inda suke ta ce, "Ni ma ba ruwa na wallahi, ai shi kika ga yana dariya." Ɗagowa ta tana goge hawayenta, bata ce wa kowa komai ba, kawai ta miƙe a fusace ta fice daga wurin. Suka bi bayanta da sauri, ita kuma da ta ga haka sai kawai ta kwasa a guje ta haura sama. Har kusan durƙushewa suka kusa yi saboda dariya. Yadda ta fita a gujen ne ya ba su dariya sosai ba kaɗan ba. Sai da suka yi mai isar su sannan suka haura saman su ma. Kai classes ɗinsu suka shiga ba su same ta a ciki ba. Ita kuma dama tana haura can kusa da class ɗin ƙarshe ta je ta tsaya tana ci gaba da hawaye. Tana ganin shigar su class ɗinsu ta bi ta ɗayan stairs da ke nan kusa da inda take ta sauka ƙasa. Kai tsaye gate ta nufa ta fita daga makarantar, daga ita sai uniform ɗinta a jiki da wayanta a hannu. Tana fita ta yi dialing namban Baby, yana kan hanya shi da direba ɗin shi. Ya ga kiranta yana ɗauka, kafin ya ce wani abu ya ji shekar kukanta. Muryar tana fita da ƙyar ta ce, "Baby." Hankalin shi ne ya sake tashi sosai, ya ce, "Baby, me ya faru? Why are you crying?" Da ƙyar ta sake cewa, "Baby, ka zo makarantar mu, ina bakin gate." Tun kafin ta rufe baki ya ce, "Gani nan zuwa yanzu nan, just stop crying, okay?" Daga mishi kai kawai ta yi tana kashe wayan. Ganin za su iya hango ta daga nan inda take tsaye, sai ta dan matsa gaba kaɗan ta samu inda ta tabbatar ba za su iya gano ta daga cikin school ɗin ba ta zauna. After like 20 minutes, Prof ya ƙaraso makarantar. Tun kafin ya kira ta ya hango ta nan inda take, don haka ya ce ma direba ɗin shi ya yi parking mota, shi kuma ya buɗe ya fita ya tsallaka titi zuwa inda take. Tana ganin shi ta miƙe tana sakin wani kukan kamar wanda uwa da ubanta suka mutu. Hankalin shi ya sake tashi sosai. Yana isa kusa da ita ya yi ƙasa da voice ɗin shi ya ce, "Baby girl, a bar kukan haka mana, in dai ba so ake in ki ƙara samun ragowar natsuwa ta ba." Hannu ta kai ta share hawayen nan, ya ga idanunta sun yi suntum, face ɗinta ya yi jajir saboda kuka. Da ƙyar samu ya dakatar da ita da kukan, suka tsallaka titi zuwa inda motar shi yake. Da kanshi ya buɗe mata back seat ta shiga, shi ma ya shiga. Direba already daman yana ciki, don haka ya tada motar suka wuce. Bayan sun ɗau hanya ya tambayi inda zai kai su. Prof ya ce, "Ka kai mu Valentino." Ba musu ya kama hanya Valentino da su. Har suka isa bai ce mata komai ba, wanda kallonta da yake yana jin kukan da ta kasa dakatarwa ta taɓa masa zuciya. Suna isa ya buɗe mota ya fita, ita ma ta buɗe ta fito. Ya ɗebi kuɗi masu yawa daga pocket ɗin ya ba ma direba ya ce, "Ga wannan, ka samu ka koma gida Malam Lukman, idan mun tashi lafiya zan tuƙa da kaina." Ba musu Malam Lukman ya iya amsa kuɗi tare da godiya, sannan ya juya ya tafi. Shi kuma ya nuna mata hanya alamar ta wuce. Ba gardama ita ma ta bi gaba ya bi bayanta. Big section ya yi musu reserving ba tare da ya yi odan komai ba, don duk hankalin shi tashe yake saboda kukan nan da ya ga tana yi. Bayan sun zauna ya facing ɗinta cike da damuwa ya ce, "Baby, idan ba so kike ki fasa min zuciya ba, ki bar kukan nan." Ba musu ta yi ƙoƙarin tsayar da shi, ta ci gaba da goga hawayenta. Ya zaro hanky daga aljihun shi ya shiga goge mata tears ɗin da shi. Bata ce komai ba sai limshe ido da ta yi har ya gama, sannan ya ce, "No, tell me abin da ya faru." Bata ɓoye abin da ya faru tun daga ranar da ya ce ba za ta yi participating ba har zuwa ɗazu da maganganun da ya faɗa mata. Tunda ta fara magana Prof ya yi shiru yana kallon ta har ta kai aya, bai iya cewa komai ba. Kallon ta kawai yake yi while gaba ɗaya hankali da tunanin shi suna wani wajen. Tsoro.
Tsoro yake ji kada a ce proprietor din nasu son ta yake, dan a wannan labarin da ta bashi ya san definitely akwai lauje cikin naɗi. Bai yiwuwa ya dinga kishin ta kawai saboda mahaifinta ya bashi amanarta. Hankalin shi ya ji ya tashi sosai saboda bai son wani ya zo ya ƙwace ta daga gare shi. Ganin yadda ya yi zurfi cikin tunani, Aisha ta kira sunan shi, ya ɗago yana duban ta tare da sauke ajiyar zuciya. Still ya rasa abin cewa. Tun turo baki ta yi kamar za ta ci gaba da kuka, ta ce, "Yanzu baby, ba za ka ce komai ba?" Wani ajiyar zuciya ya ƙara saukewa kafin a hankali ya ce, "Ina so in yi magana da daddyn ki, please. When za ki haɗa ni da shi?" Shiru ta yi tana kallon cike da mamaki, ta ce, "Is that all you could say?" Kamo hannunta ya yi for the very first time a rayuwar shi, ya ce, "Baby, duk wannan abin da kika ga yana, it is all out of love. Kishin ki yake saboda yana son ki. Ni kuma ba na son wani ya ƙwace ki daga gare ni. Shi yasa nake so ki bani dama in je Gombe mu yi magana da daddy." Kallon shi kawai take full of surprise, like how on earth ma zai fara wannan tunanin? How could all that masifa da bala'in da yake mata turn out of love? How could this happen? Ina wannan zance akwai gyara cikin shi, san ba zai taɓa yiwuwa ba, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ganin yanda tashin hankali da tsoron ya rasa take ke subuce kan face ɗin shi, sai ta yi ƙasa da murya tana bin shi da kallo da ya kusan zautar da shi. Ta ce, "Baby, calm down mana, please calm down. Wannan abin da ka faɗa san ba haka ba ne. There is no way da za a ce wannan mutumin yana sona, ba zai ma taɓa faruwa ba ne. So relax, babu wanda zai ƙwace ni daga gare ka. I'm only yours. Girgiza kai ya shiga yi, still hankalin shi ba kwance ba. Ya ce, "Baby, you won't understand. Na tabbata ko rantsuwa na yaron nan son ki yake, ba zan yi kafara ba. Idan ba haka ba, wai zai sa maki ido haka? Wai zai hana ki participating kan abin da ya san ba laifi ba ne?" Dafa goshi Aisha ta yi tana jin yadda duk ya faɗi kalmar son nan take jin wani irin raɗaɗi a zuciyarta. Ita tana da yaƙinin ba son ta yake ba, kawai yana yi ne saboda daddy ne ya bashi daman haka, amma ita ta san babu wani abu makamancin love a tsakaninsu. Ganin yadda ta yi shiru, ta dafa kanta, ya ce, "So yanzu ma ba za ki bar ni in je wurin shi ba ko? Baby, anya kuwa kina so na?" Da mamaki ta ɗago tana kallon shi, ta wani kwaɓa fuska kamar za ta sa kuka, ta ce, "Haba baby, how could you say this?" Tana rufe baki ya ce, "To baby, idan ban ce haka ba, me kike so in ce? Idan ba da gaske kina so na, why kike gudun haɗuwa na da mahaifinki? Wai baki son in je saboda maganar auren?" Tun kafin ya karasa ta rufe mishi bakin da hannunta, tana kallon tsakiyar idon shi da nata idon da har yanzu bai dawo normal ba. Ta ce, "Dan Allah baby, stop saying this. How could you say ba na son ka? Wallahi ina son ka, I love you sosai." Ta karasa maganar, hawaye na sake ciko idanunta. Zuwa ta yi gare shi saboda ta san zai share mata hawaye kuma ya sa ta manta da abu da damuwar da take ciki, amma shi ma sai gashi yana neman ƙara mata akan wanda take ciki. Hankalin shi ya sake tashi ganin za ta fara mishi kuka, ce, "No, kar ki bari su zubo dan Allah." Ai kamar cewa yayi ma su zubo, nan suka shiga sintiri kan fuskanta. Sake matsawa jikinta sosai, ya lumshe ido kawai, sai ya ji ya janyo ta jikin shi yana sauke numfashi. Soyayya ta ya ji na sake ratsa ko ina na jikin shi, yana son ta fiye da tunani, amma gashi kiriki yana kirikiri yana neman rasa ta saboda tsoron ta haɗa shi da mahaifinta. Kuka take yi sosai a jikin shi, ta yi lub kamar jaririya. Bai yi yunkurin hana ta kukan ba, sai shafa bayanta da yake yi a hankali. Sai da suka ɗauki lokaci mai tsawo a haka kafin ya samu ta tsayar da kukan, sannan ya ɗauko ta daga jikin shi, ya shiga goge mata hawaye. Idanunta lumshe har ya gama, sannan ya sake yin ƙasa da murya yana kallon bakinta da take pumping pouting. Ya ce, "Aisha, please ki bani dama in je in gan shi, kada wani ya zo daga baya ya shiga tsakanina da ke." Sake kwaɓe fuska ta yi za ta sa wani kukan. Da sauri ya ce, "Dan Allah no, wai kike son tayar min da hankali ne?" Baki a tunzare ta ce, "Ni ka daina min magana, za a ƙwace ni daga gare ka, ba na so magana zuwa wurin daddy kuma. Ka bani lokaci in fara magana da hammana, duk yanda muka yi da shi zaka ji." Kallon ta yake kafin ya ce, "You sure?" Ta wani langwaba kai tana kallon shi ta ce, "Yes, sure." Wani shi ya saki mai kyau tare da faɗin, "Na yarda da ke my baby. Yanzu me kike so a kawo maki kici?" Murguɗa baki ta yi tana makale shoulder ɗinta, ta ce, "Oh, ba zan ci ba kawai, ba zan ci komai ba tunda yanzu baka yadda ina son ka ba." A na za su mali ya ƙara saki kafin ya ce, "San ba haka ba ne baby, kawai dai ina jin tsoro ne. Kin san duk lokacin da kake son mace mai kyau, hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba idan ba ɗaura muku aure aka yi ba." Ɗabar mushi ita ma ta saki murya can ƙasa ta ce, "To ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda Aisha Lamido Ba ta da mijin da ya wuce Professor Ahmad Kurawa. Sake faɗaɗa smile da ke fuskar shi ya ce, "To Allah ya nuna mana ranar da Aisha Ahmad Lamido za ta zama property ɗin Prof Ahmad Abdu Kurawa." Murmushi ita ma ta saki, shi ma yana yi kamar ba su ne ke ɓacin rai while ago ba. Ni ma kaina da nake ɗauko muku rahoto ban san lokacin da na furta soyayya ruwan zuma aka ce in ka sha ka ba masoyi. I have dai gaba ɗayan ku kuna ba masoyanku. A can makaranta kuwa Bili da Sa'id hankali tashe suke neman ta, sun rasa inda ta shiga. Duk inda suke tunanin za su ganta sun duba ba su ganta ba. Wasa wasa har yamma likis ba su daina neman ta ba kuma ba su ganta ba. Hankalin shi idan ya kai dubu duk a tashe suke. Gashi mutane har sun fara raguwa cikin makaranta, ba Lami da babu dalilin ta. Bili kamar za ta sa kuka take duba shi ta ce, "Ni dai wallahi ba ruwana, kai ne ka fara mata dariya ba ni ba. Kan wanda dalili ma za ka fara mata dariya bayan ka san ba ta so?" Da mamaki sosai yake kallon ta yace, "Seriously, gaba ɗaya laifin zaki ɗora a kaina saboda ga sarkin laifi ko?" Cikin tsiwa ta ce, "Laifin ka ne mana tunda ka fara mata dariya. Yanzu idan ba mu ganta ba ya zan yi ni Bilkisu? Dan Allah ina kake tunanin za ta je?" Shiru Sa'id yayi yana tunanin inda za ta iya zuwa. Can ya ce, "Baki da lambar bebin nan nata?" Girgiza kai Bili ta yi ta ce, "Ba ni da shi." Shiru ya sake yana tunanin. Bili ta ce, "Ko proprietor din za mu kira, ko ya san inda take?" Girgiza kai yake yi ya ce, "Don I don't think zai san inda take gaskiya. Beside, ke kanki kin san bestie ba faɗa masa za ta yi ba." Cikin hankalinta da ke karuwa Bili ta ce, "Na san ba za ta faɗa mashi ba, amma at least zai iya taimakawa wajen gano inda take. Dole muna buƙatar taimakon wani babba, and sanin kanka ne ba zan iya kiran gida in faɗa ba, amma shi idan na faɗa mishi na tabbata zai yi wani abu a kai, tunda Daddy ba ya bashi amanarta kuma shi ne ya sanadin komai da ke faruwa." Gyaɗa kai yake yi cike da gamsuwa ya ce, "Yes, kina da point, amma ina za mu samu namba ɗin shi?" Ta ce, "Ba mu da shi, amma sai mu tambayi Provost ya bamu." Zaro waya Sa'id yayi daga pocket ɗin shi ya ce, "Let me call Dr. Aslam, na san ba zai rasa nambar shi ba." Daga haka ya dialing namban, yayi saving as Dr. Aslam a wayar shi. Yana fara ringing Dr. Aslam ya daga. Nan Sa'id ya ce mishi nambar Dr. Bobby yake nema. Babu bata lokaci ya turo mashi. Message din na shigowa ya dubi Bili da har yanzu hankalin ke tashe ya ce, "Yauwa, gashi ya turo, ɗauko wayan ki kira shi." Ba musu Bili ta ɗauko wayan ta kwashi namba ɗin da aka turo sannan ta yi dialing. Har ya gama ringing bai ɗauka ba, sai ta sake kira. A taƙaice sai da ta jera miss call kusan bakwai bai ɗauka ba. Hakan kuma ya sake tada hankalin Hajiya Bilkisu. Bata hakura ba, haka ta yi ta jera mishi kira har sai da ta ji ya ɗaga. Tana jin yadda ya ɗauka ta yi saurin cewa, "Sir, suna na Bilkisu Muƙaddas, ni ce muke tare da Aisha Lamiɗo. Sir, wallahi tun ɗazu muke neman ta school ɗin nan ba mu ganta ba, gashi har dare ya fara, shine na ce we shall call ko akwai taimakon da zaka iya yi mana." Tunda ta fara magana Bobi da har yanzu yake kwance bai ce mata ƙala ba, sauraron ta kawai yake yana jin yadda maganganun ta ke shiga direct to his heart suna sake lalata mishi ita. Ciwon kan da ya fara mishi sauƙi nan take ya sake dawowa. Da ƙyar ya buɗe bakin shi ya ce, "Where are you now?" Da sauri ta ce, "School." Ya ce, "Will be coming right away." Da sauri ta ce, "Mun gode sir, Allah ya saka da alkhairi." Shi dai bai ce komai ba ya kashe wayar shi. Miko ya samu ya daga kwancen da ƙyar, yana jin yanda ciwon kan da ya samu ya fara raguwa na sake dawowa sabo. Shi kan bai san dalilin da yasa Allah ya haɗa shi da Lamiɗo ba, amma for sure ya fara tunanin ba alkhairi ba ne haɗuwar nashi da ita. Gaba ɗaya nema take ta zame mishi tauraruwa mai wutsiya da tunda ta shigo rayuwar shi take ƙoƙarin canza mishi ita. Yana miƙewa wani jiri ya sake ɗaukar shi don saura ƙiris ya faɗa a ƙasa. Yayi sauran dafa wal da ke tsaye kusa da shi. Da ƙyar ya ƙarasa first aid box ɗin shi ya ɗauki maganin da ya san zai yi saurin saukar mishi da headache da dizziness ɗin. Yayi dispensing ruwa ya sha, sannan ya koma kan sofa ya sake kwanta for like 10 minutes kafin ya ɗan ji dizziness ɗin ya ragu. Don haka ya miƙe ya ɗauki car key ɗin shi ya fita. Momi da har yanzu ke zaune falo tana ganin shi ya fito da keys a hannu ya ga kuma yanda yake tafiya sho har yanzu akwai sauran matsala tattare da shi, tace, "Ina zaka je kuma?" Kallon inda take yi kafin ya ce, "Hospital zan je Momi, ba daɗewa zan yi ba." Cike da concern tace, "Amma ba za ka iya driving haka ba Bobi, kaga yanda kake tafiya kuwa?" Dan murmushi ya saki ba da ƙarfin hali ya ce, "Momi, don't worry, ba abin da zai faru. Ya zama dole ne fitan shi yasa." Bata sake cewa kun sai kai kawai da ta ɗaga mishi. Shi kuma ya juya ya bar falon, walking slowly Kar ta ga yadda jirin yake neman affecting tafiyar nashi. Yana fita ya faɗa mota, ya mata key, ya fita daga gidan. A hankali yake tafiya saboda gudun problem, dan ya san idan ya ce zai yi gudu a halin da yake ciki tsaf za a iya samun matsala. Cikin 35 minutes ya iso makarantar. Bai shiga ciki ba, sai ya yi parking nan bakin gate, sannan ya kira nambar Bili ta kira shi da shi ɗazu. Tana ɗauka ya ce, "I'm the gate," sannan ya kashe wayar. Bili ta miƙe da sauri tana duban Sa'id, ta ce, "Kaji proprietor har ya zo, yana bakin gate." Sa'id bai ce komai ba, ya miƙe suka fita bakin gate ɗin. Suna tsallako titi suka nufo inda suka hangi motar shi. Kan shi na haɗe da steering mota, ko noticing ɗinsu bai yi ba sai da Bili ta yi magana. Masu sauraro, duka duka anan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.